Babiyana ta tona asirin Rarara na kwanciya da Sadiya Haruna yana ba ta mota. An yi raga-raga da Pastor Ezekiel. Ana ta cece kuce bayan da Babiyana ta fasa kwai, inda wani labarin da ya karaɗe shafukan sada zumunta an ji Babiyana na cewa dama ba don Allah Rarara ke bawa Sadiya Haruna mota a wancan lokaci ba, sai don yana kwanciya da ita. Wanda hakan ne fa ya ɗau ɗumi social media ta ɗauka aka fara rikici. To lallai waɗannan abubuwa sai dai mu ce Ramadan ɗin nan dai mutane sun ƙi su bi Allah sannan kuma su yi ibada. Ganin yadda 'yan TikTok suka ɗauke mutane hankali daga bin abubuwan da ya kamata irin su wa'azi, tafsiri da kuma faɗakarwa. Aka koma bibiyan su domin labarin su ya fi trending. Ko ba ka so sai TikTok sun nuna ma. To wannan ne fa dalilin da ya saka inda a halin yanzu dai ake ta cece kuce, duk da ganin cewa Aisha Humaira matar Rarara kusan zan ce suna tare dukansu 'yan Kannywood, amma ba za ta ji daɗin irin wannan maganganu da yake fitowa daga bakin su a Sadiya Haruna da 'yan TikTok ba. To ma sauraro, ga dai wanda ya sharhi nan Dr. Hussaini akan wannan issue, sai ku gani idonku.
Rarara ba dan Allah ya baki mota ba, yana baki mota, ya baki mota ne saboda yana amfani da ke. Mun yi haka da ke, Sadiya Haruna, ko ba mu yi haka da ke ba? Ko anan ke karuwa ce ke, ko ba ke ba karuwa ba ce? Na question I dey ask you. Na question I dey ask you. Ko da kika gaya min wannan magana, I record everything. Na yi recording nashi. Na ce, "Oh, Rararan?" Kika ce, "Eh." Kuna soyayya da shi. Rarara ya zo ya ci banza. Da ya ji tsele bai ji daɗin tsele ba. Ya tattara ina shi ina shi. I gudu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwa musulmi, hakika wannan tinkiyar matan arewa ta zama bala'i cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kamata a ce ‘yan uwa musulmi, iya bayanin da ne akan wannan baiwar Allah, wato Sadiya Haruna kenan, tinkiyar matan arewa, ya kamata a ce ku gane dabbancinta da illarta a cikin addinin musulunci. Wato ita babban burinta kullum kar a daina magana a kanta, sannan burinta ita ya za ta gamsar da mutane a da ita ce mai gaskiya. Kullum tana so ta ganta a sama. Wato wannan baiwar Allah, ƙarshen jarabta da Allah zai ma a rayuwa ya baka mace mai irin halinta, ba ta da sirri kwata-kwata. Sannan ita kowa ma yanzu za ta ɗura mishi labari, kowanne irin mutum ko ya take ɗan alaƙa da shi, za ta ba shi sirrinta da komai da komai. Sannan ga ta Allah ya sa ta jarabci kanta da masifar ƙarya da sharri. Duk a cikin lalatattun social media ban ga mai ƙarya da sharri kamar wannan matan. Ta wa mutane sharri da yawa. Gashi kullum tana cewa ta san kanta, amma kwata-kwata tinkiyar matan arewa ta tabbata tinkiyar matan arewa. Yanzu ku duba ku ga labarin da take ba da cewa Rara ya sayi mata mota saboda yana zina da ita. Ba ma son Rara, muna sukansa akan wannan waƙa da yake, ba ma tare da shi, haramun ce sana'arsa. Mun ce in yi umara ko haji da kuɗin waƙa duka ba a karɓa ba, sadaka ba a karɓa ba, masallaci ma dai ba a karɓa ba. Muna mai nasiha kafin ya mutu ya tuba ya daina wannan waƙa, haramun ce. Amma a wannan gabar, wannan magana da ta yi masa, wallahi ina da yaƙini 1000% cewa wannan sharri ta yi masa daga cikin irin sharrunta, domin duk duniya babu wanda ya kai karuwai sharri, musamman ita wannan tinkiyar matan arewa. Ba Rara ba ne mutum na farko da ta yi masa irin wannan ƙagen ba. Mutane masu mutunci da yawa, wasu a baya suna kyautata mata zato, kafin sharrin ta ya bayyana, ƙarshe ba za su rabu lafiya ba. Babu wani mutumi da zai raɓe ta ko su haɗa wata alaƙa face ta masa sharri da ƙarya. Da haka ya kamata ‘yan uwa musulmi, in wannan matar ta faɗi magana ma, bai ma kamata ku zo kuna yaɗa cikin al'ummar manzon Allah ba, kawai ku ɗauka ƙarya ne. Kuma kamar yadda na ce, wallahi sai Allah ya nuna aya akan wannan tinkiyar matan arewa, ma'ana Sadiya Haruna kenan. Ba kowa ne suka bata wannan fawa ba face malaman yan bid'a suka dinga ɗauko ƙasidoji suna bata wai sayyida, wanda Fatiha ba za ta iya biya ba, kalmar shahada ma ba za ta iya yin ta tartilan a ce ta biya kalmar shahada ta ba ta shiga musulunci. Amma saboda lalacewa al'ummarmu, Ita dai zina ko bariki, ka rasa me ma abin sha'awa a jikin wannan matar, in ban da ƙarɗan banzan ƙarni na bleaching babu abin da za ka ji. Ka duba, ka dube ta gabaki ɗaya, amma wai a haka wai duk tsufan nan nata da yanayin iskancinta, ta maganan kalman aure, iya mazan da ta sadu da su, aure da ta iya aure da namiji mai tsafta, ya za a yi zo iya kwanciya kuma da wannan mata? Kalolin maza kala kala nawa suka sadu da ita da sunan aure? To ina ga kuma wanda ba da aure ba, mutanen da aure baya katange su daga zina, kuma kowanne ƙazami inda zai ba su kuɗi zai zina da su. Haka sai su nuna su classic ne a duniya da sauransu. Suna yin sana'a kawai don ta zamto musu kariya da za su dinga cewa su suna da sana'a. Yanzu wannan me amfaninta a cikin al'ummar manzon Allah? Me amfaninta? Sharrunta azumin watan Ramadana sai ta jawo mutane musiba da bala'i a social media, tana ta abubuwa. Duk abin da za ta yi ita dai a yi ta magana a kanta. To wallahi da tsufan nan ya riske ki, kike ta wannan zagaye-zagayen, ke dai duk duniya da zaki ki ba kanki kariya ki gamsar da mutane shi kike, to za a zo lahira. Sannan in ban da zalunci ma ita wannan mata, ka duba Rara fa mai aure ne shi. La'alla ta yi a lokacin yana da mata biyu ko mata ne ko mata uku, kai ko mata ɗaya ce da shi, me zai zo ya dake? Amma la'alla ya baki mota saboda kyautatawa ko wani abu, sai ki zo ki zagaye kina gaya mutane cewa wai zinaye da ke baki. Kaga kai Rara, inda gaske kake, inda gaske kake, to ya kamata a ce yanzu ka buga ta kotu ta zo ta fito da dalilin da yasa ta ce kun yi zina ka ɗau wannan mota ka bata. Domin a sukutu rida, yin shiru akan abu wato ainihin yadda ne da abu. Saboda ita wannan mata mace ce wacce duniya ta shaida duk wanda zai raɓe ta shi fa shine ba shi da gaskiya, ita ce mai gaskiya. Kuma sai ta ɗauko sharurruka ta yi masa. To yanzu ba ya kamata a ce mutane masu hankali su dinga ganewa ba? Da haka wannan tinkiyar matan arewa, ku kwantar da hankalinku, Allah zai nuna aya a kanta. Wallahi sai wani abu ya faru da ita. Ba a taɓa darajar manzon Allah a zauna lafiya. Addinin musulunci da abin da annabi yake tunƙaho da shi, addinin da shi kaɗai ne Allah zai karɓa. Ki wulaƙanta sunnar aure, ki yi wa mutum kasafi, kuma ke tare ki gama lafiya. Za ki gani. Ba dai addini kike wani iskancin ba, kike jawo mana bala'i a cikin addinin musulunci, ki ɓata wa musulunci suna saboda malaman bid'a suna tsaya miki. Wai kina cewa ko su Daurawa in sun ga abin ki ko suna cewa wai content ne kike. Ita fa babu wanda ba za ta ƙoƙarin ɓata wa suna ta nuna cewa ya yarda da ita ba ko suna da alaƙa da shi. Kai yanzu wanne mutumin arziki ne zai so a ce wai wannan tinkiyar matan arewa ta nuna tana da alaƙa da shi? Babu wannan mutumin kirki. Amma yanzu dan Allah ka duba ka gani, kawai ta ƙoƙarin ɓata wannan suna, ta ƙoƙarin ɓata wannan suna, shikenan ƙarshen burinta na karuwa. Sai ka rasa me take so ta samu a duniya. Tsufan nan da ya zo miki a wannan shekarar naki, in baki koma ga Allah kin tuba ba, to yaushe ne za ki tuba? Kai Allah ka sa mu dace, Allah ka gyara mana imanin. Amma wallahi al'ummar musulmi gaskiya akwai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an yi raga-raga da Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel dai wanda yake ƙoƙarin haɗa musulmi da Kirista faɗa a Najeriya, an yi raga-raga da shi da mutane suka bayyana cewa sun fahimci ainihin abubuwan da yake. Lalle irin waɗannan abubuwa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda ba sa tafiya yadda ya kamata a ƙasan nan dai rashin tsaro ya zama mu mutane katutu, wanda hakan ne fa ya saka ɓata gari ka iya fitowa su yi amfani da wannan rashin tsaro domin su kawo rarrabuwar kawuna. To lalle in dai ana son Najeriya ta zauna lafiya, to faɗan addini fa a wannan hali ba namu ba ne. Faɗan mu ya zama na tsakanin mu da bandit, 'yan fasa ƙwauri da kuma 'yan ta'adda, shine za mu kawo wa ƙasar mu sauyi. Amma a ce yanzu mu fara faɗan addini kuma ga faɗan da ake fama na 'yan ta'adda wanda ba sa bambance musulmi da Kirista, to lallai fa babban ƙalubale ne ga dukkan wani ɗan Najeriya. To masu sauraro, ga faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wai ina Pastor Ezekiel ne? Pastor Ezekiel, America come and help us. Israel come and help us. Da America ɗinka da Israel yanzu suna cin kutuman ubansu, su ma kansu suna buƙatar taimakonka. Ka gane? Ko addu'a ne ka dinga ɗan taimaka musu kana roƙon Allah.
Ya kawo musu sauƙi. Saboda Iran ta haɗa gaba ɗayansu tana cin kutuman bura ubansu. Isa nake yawan gaya muku, addinin Musulunci addini ne na Allah. Don't go there. Don't go there. I repeat again. Mu ba ma ihu, ba ma cho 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 cho. We deal with action. Kun gane? Mu namu action muke yi. Iran ne fa ta haɗa Israel ɗinka da kake kira kullum ka hana mutane shan ruwa, da America ɗinka, Ubangijinka Donald Trump, da annabinka kuma Benjamin. Iran ta haɗa su take cin kutuman ubansu. Kana gani ai? Ai na ga baka fito kayi magana ba kuma. Kana gani kana ji. Ɗan munafuka. To Iran ne kaɗai. Turkey suna gefe. Kana ji? Indonesia suna gefe. Pakistan suna gefe. Da ka ɗauka idan suka zo suka farma musulman Najeriya, kana ganin duniya za ta yi shiru ne? Akwai waɗanda za su ci kutuman ubansu. So ina son wannan, duk da yake na san ku jakuna ne, ba abubuwan da yake faruwa ku learning lesson da shi. Saboda kiyayyen addinin Musulunci da annabi ya riga da ya daskare a zuciyarku. Kuma ka yadda da ni, wannan kiyayyen ne zai kashe ka. Saboda yadda aka haife ka ka samu addinin Musulunci, wallahi sai ka mutu ka bar shi. Wallahi ba a yi wani arne zai ce shi zai ga ƙarshen musulunci ba. Ƙauye ma, a samu ƙauye ma wanda mutane guda 10 ne a gun, a baka a ce ka hana musulunci shiga gun. An haɗa ka da aiki, munafukai. Wallahi a yanzun nan ko ba arewa ne kawai Kiristoci suka zama mana matsala ba, gaba ɗaya Afirka shine kuka zama mana matsala. Na rantsi da Allah, ‘ya'yan munafukai. Donald Trump, Donald Trump, Benjamin, to yanzu ya an Israel sun haɗa su, Iran sun haɗa su, suna cin kutuman ubansu. Suna neman ceasefire, Iran suka ce yaki tukun aka fara. Ba maganan ceasefire. Ta yaya za a ce kai kana da abu, ka ce kar wani ya mallake shi idan kai ba mugu ba ne? Yau ni ne ina da wuka a marana, na ɗora wuka a marana. Kawai haka kawai ba ni sai wani ya je shi ma ya saya ya ɗaura, sai in ce me yasa ka saya ka ɗaura? Idan har ba ka da niyyar yin amfani da wannan wukan maran naka, ka je ka ma wani mugunta da shi. Shi ne fa kaɗai fa laifin Iran fa. Iran. Shi ne kaɗai laifin Iran. Yanzu in ka samu Kiristan, musamman Kiristan Arewa, ka ɗaure shi ka ce ya gaya maka laifin Iran guda ɗaya, bai da shi. Bai da shi. Kawai laifinsu su musulmai ne. Shi ne kawai matsalanku. In ka tambaye shi menene laifin Iran, zai ce maka, zai je kwakulo ƙarya, amma dai abin da yake zuciyarsa laifin Iran kawai Iran musulmai ne. Shi yasa yake jin daɗin Israel da America su yake su. Shi ne kaɗai. In ba haka ba, ba ka da wani record ko tarihi ɗin Iran sun taɓa kashe maka wani ɗan Afirka guda ɗaya. Ba ka da record ko tarihi ɗin Iran sun taɓa kawo hari ma wata ƙasa don suna son ƙasan nan su bow down su dinga kallon su a matsayin ubangijinsu. Babu. American ɗin fa, Israel ɗin fa, guda nawa? Guda nawa? Kiristocin da kai kake amfani, kai Kiristan ne, Kiristoci nawa Israel suka kashe? Kiristoci nawa baƙaƙe ma irin ka America suke kashewa kusan ko da yaushe? Amma ƙiyayya, duk da duk abin da za ku yi, ku ba za ku iya ajiye maganan addini a gefe ku faɗi gaskiya ba. Komai naku sai kun sa addini a ciki. To sai kai ma yanzu sai ka kai ma ubangijin naka Donald Trump agaji da annabinka Benjamin, su ma suna bukatan agajinka. Ko naman kare ne ko alade, sai ka yi oda a kai musu, ka ɗan yi tsaface-tsafacenka a kai musu. Abdul Fashion Design, faɗin gaskiya dole.